Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Allah sarki waje ɗaya ga gero ga dawa ga yakuwa.
A yanzu haka zance ya fara yaɗa gari akan cewa tsakanin jaruman nan guda biyu, Adam A. Zango da kuma Sarki Ali Nuhu, an ƙara samun wata matsalar wacce ba a san daga ina ta kunno kai ba.
Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Allah sarki waje ɗaya ga gero ga dawa ga yakuwa.
Idan ba ku manta ba, fitaccen jarumi Sarki Ali Nuhu ya fara bikin birthday ɗinsa tun a ranar Juma'a. Manya-manyan jaruman fina-finan Hausa sun halarci wannan waje domin fatan alkhairi ga Sarki Ali Nuhu. Kuma sannan kowanne jarumi yana ɗora hoton Alin a shafinsa na Instagram yana taya shi murnar zagayowar shekarun haihuwarsa. Amma har yanzu fitaccen jarumi Adam A. Zango har yanzu ba a ga yayi ɗaya daga cikin wayannan abubuwa ba.
Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Allah sarki waje ɗaya ga gero ga dawa ga yakuwa.
Na farko, ba a hange shi a wajen taron bikin birthday ɗin ba, domin masu kallo sun bayyana cewa ba su ga hotonsa ko ɗaya a wajen wannan biki ba. Sannan na biyu, sun leƙa shafinsa na Instagram ba su ga jarumin ya ɗora hoton Alin da niyyar yi masa murna ba. Wannan dalili ne ya sa mutane da dama suke zargin wata matsala ta sake aukuwa tsakanin jaruman biyu.
Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Allah sarki waje ɗaya ga gero ga dawa ga yakuwa.
Mutane da yawa sun kafa hujja akan cewa tunda suka ji Adamun ya fara maganganu, sun san cewa tabbas akwai matsala. Mun leƙa shafin sada zumunta na Adam A. Zango. Tabbas mun gano wasu hotuna da ya ɗora a shafin nasa tare da wasu kalamai masu kurman baƙi. Akwai wani hoto da aka nuno Adamun a zaune, inda a ƙasan hoton ya saka "God Made King", inda a ɗaya ɓangaren ya daɗa saka wani hoto inda ya rataye ƙafarsa a jikin wata sarƙa, a nan ma a ƙasan hoton ya bayyana "God Made King". Sai wani hoto da aka nuno shi a zaune inda ya bayyana cewa "King in my kingdom". Dama dai ba tun yanzu aka saba samun irin wannan matsala ba, amma dai har yanzu ba mu tabbatar da wannan labari haka yake ko ba haka yake ba. Muna nan muna bibiya, da mun jiyo kuma za mu tsegunta muku.
Za ku kwanta.